Bisa ga wannan, na ba mai daraja gwamna shawara, tsakani da Allah, waɗanda kaga suna wannan magana, to ka zare damtse, ka hidda idanunka, ka buɗe. Wallahi duk wanda ka jera wannan magana bai ma fata alheri, kuma fatar su a je kawai ka samu matsala irin wadda sun ka samu. Wallahi tallahi, mutuncin ka mai daraja gwamna da kimar ka da alƙawalan da ka yi shine kai iyawayenka, Allah ka yi ba kai ba, ba ka iya yi sai Allah ya yi. Wallahi duk wani wanda
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na YouTube, Facebook, WhatsApp da Instagram, da ma babban shafinmu na intanet wato www.bahsanonlinetv.com.ng domin ganin dukkanin labaranmu da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
To jama'a masu kallon mu, sauraron mu, assalamu alaikum. Kai tsaye za mu tattauna da ɗaya daga cikin jajirtattun matasa 'yan kasuwa kuma jigo, ko in ce ɗaya daga cikin shugabanni na musamman na ƙungiyar masu haƙar ma'adanai ta ƙasa, kuma shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa masoya Atiku da Dauda na shekara zaɓe ta 2003, kuma jigon 2023, kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC ƙaramar hukumar mulkin Maru, kuma yanzu jigo na jam'iyyar PDP, kuma jagoran gwagwarmaya na musamman, babba amini za mu ce na mai girma gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Dauda Lawal Dare, Honorable Alhaji Sani Kadauri, ko in ce Sani Gyari. Ranka daɗe, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ranka daɗe, gashi an yi hidindimu na rantsar da 'yan majalisun dokoki, cikin su hadda ba wasu mukamai na shugabannin majalisa. 'Ya'yan jam'iyyar ku na PDP daban-daban daga ƙananan hukumomi sun zo sun taya murna, sun shaida. To amma akwai wasu matsaloli da muka lura da su na sanwa wuri daban ci daban da mutane ke ta kallon ya wannan gwamnati har yanzu kila ba a fara amfana. Mun daɗe muna so mu yi magana da kai matsayin ka jigo na jam'iyyar PDP kuma wanda ke ba matasa shawara na musamman daban-daban. Wace shawara za ka ba al'ummar jihar Zamfara game da wannan gwamnati takuna yin addu'a da kuma ganin yadda ya kamata a bada goyon baya, musamman abin da ya dame ka, ya dame ni, ya dame al'umma, shine sha'anin tsaro a jihar Zamfara? Muna jin ka.
To alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ina wa Allah subhanahu wata'ala godiya mai kowa mai komi da ya nuna muna wannan lokaci da wannan rana wadda aka rantsar da 'yan majalisunmu na jiha. Da fatan muna masu fata alheri, Ubangiji Allah ya ba su ikon kamanta gaskiya da adalci, da fatan ya taimake su su yi aikin da ya kai su jiha, kada ga aikin da suka je yi su koma wani abu ra'ayi na daban wanda yake ba alheri ba ne gare su daga gare mu mu mutanen jihar gaba ɗaya. Muna masu fata alheri, Ubangiji Allah ya ba su ikon kamanta gaskiya da adalci. Abu na biyu, ina jawo hankalinmu mu mutanen jihar Zamfara. Mutanen jihar Zamfara, mu dai mun yi kowa son jihar Zamfara ta ci gaba. To ina jawo hankalinmu ga don Allah mu yi haƙuri, mu wa wannan gwamnati fata alheri, mu ci gaba da addu'a, domin sha'anin da ya dame mu a jihar Zamfara sha'anin tsaro ne. Babu wanda ya kai wannan matsala a jihar ga ta fannin tsaro. To bisa ga wannan sai a auna a ga yau kwana 10 sha wani abu da rantsar da mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, wanda yake ya kamata a mashi uzuri, wanda yake na ga wasu ɓata gari waɗanda ba su fata alheri sun fara posting, sun fara ɗumumuwa na cewa wai ai ba bincike ya kamata a yi ba, wai ai maganar tsaro ya kamata a yi. Maganar tsaro ko wanda yake dukan mu kowa ya sani, don da ba da wata manufa suka yi su ma sun sani. Kowa ya san abu ne dole sai an bi mataki-mataki, ba abu bane wanda za a zuwa nan take emergency a yi, domin ba wai ainihin gwamnati ɗaya kai ne ba, amma an san shi ne chief security na jiha, amma dai shi ma akwai matakan da ya kamata ya bi, kuma dole sai an bi matakan nan wannan abubuwan zai yi. Bisa ga wannan ina jawo hankalinmu ga mu ci gaba da addu'a, mu yi fata alheri, Ubangiji Allah shi ba su iko kai ƙarshen wannan matsala.
Bisa ga wannan, ina ƙara jawo hankalinmu ga mu ci gaba da addu'a, ba wai ɗumumuwa ya kamata a yi ba. A daina biye waɗanga duk wani wanda in ɗan social media ne, in ɗan ne kaga yana wata magana yanzu, ai ba a tsaro ga ana mi ana mi, to baiwa jihar Zamfara fata alheri. Domin in yana wa jihar Zamfara fata alheri, kwana 10 sha wani abu bai kamata a kawo wata magana ba. Kamata ya yi mai fata alheri ya ci gaba da addu'a. Bisa ga wannan, ina ba mai daraja gwamna shawara, tsakani da Allah, waɗanda kaga suna wannan magana, to ka zale damtse, ka hidda idanunka, ka buɗe. Wallahi duk wanda ka jera wannan magana bai ma fata alheri. Kuma fatar su a je kawai ka samu matsala irin wanda sun ka samu. Wallahi tallahi, mutuncin ka mai daraja gwamna da kimar ka da alƙawalan da ka yi shine ka yi iyawayin ka, Allah ka yi, ba ka yi ba, ba ka iya yi sai Allah ya yi. Wallahi duk wani wanda ka ga ya taso yana ƙoƙarin ya dakale wannan matsala taka ta wadda kaka ƙoƙari kullum, ba ka da mu mun sani, ba dare ba rana, ba ka Abuja, ba ka ina, kana son ka samu matakan da ya kamata ka ɗauka na a ciwo ƙarshen wannan matsala. Amma waɗanda ba su a ci nasara suna nan suna ganin ba ka komi, ba ka iya komi, sai ka koma magana wai motoci. To motoci ba haƙƙin mutanen jihar Zamfara ba ne? Don haka dole a yi maganar haƙƙin mutanen jihar Zamfara. Babu wani gwamna da an ka zaɓa ta cewa ya zo ya kwashi dukiyar jihar Zamfara ya mai da tashi. Haƙƙi ne na 'yan jihar Zamfara, kowa ne ne ko yaya yake, duk wanda a cikin jihar Zamfara yana da haƙƙi da abun nan. Don haka tun da mu mun san da gaskiya ka zo, kuma mun san kana da niyyar kamanta gaskiya da adalci a jihar Zamfara, don haka duk wani wanda ya ci amanar mutane, ya taushe haƙƙin mutane, mai daraja gwamna, ka yi ƙoƙari ka ƙwato haƙƙin nan, wallahi darajar ka za ta hau insha Allah. Don haka mai daraja gwamna, muna ma fata alheri, Ubangiji Allah shi baka iko na gabatar da duk abubuwan alƙawalan da ka ɗauka, ya baka ikon cimma ƙarshen wagga matsala da ta addabi mutanen jihar Zamfara. Don haka daraja gwamna, har gobe ina ƙara ba da shawara da wallahi duk wanda ka ji yana fafatuka ta cewa wai ɗauko ɗan social media ne ko ɗan siyasa ne, maganar siyasa ta wuce mu. Da ɗan APC da ɗan PDP da ɗan kowace irin party yanzu wanda a jihar Zamfara, in dai mai fata alheri ne, duka abu ya zan guda. Don haka mai fatan a samu zama lahiya, a samu yawaitar arziki, domin babu zama lahiya babu yawaitar arziki, babu komi da komi, komi ya tsaya. Bisa ga wannan, duk wanda mai daraja gwamna, wallahi kakkai, mun san so salin kake, mun san baka son hitina, baka son rigima, amma wallahi yanzu wannan kujera da Allah ya baka, sai ka kau da ido duk wani mai aikin Allah ka gama da shi. Don haka duk wani wanda ka ƙoƙarin ya ta ya samu wata dama can ya zo ya hana jihar Zamfara zama lahiya, Allah maɗaukin sarki ya mana magani ne. Duk wani mai fatan shairi ya samu kujera wanda za ta hana ka zama lahiya, ka samu cimma matsalar tsaron gada a cikin jihar Zamfara, Allah ya muna magani ne. Don haka muna ma fata alheri, Ubangiji Allah shi baka ikon kai ƙarshen matsalolin da ake ciki da ɓangaren ilimi, da ɓangaren karatu, da ɓangaren asibiti, da duk wata matsala da ta shahi jihar Zamfara, Ubangiji Allah baka ikon kai ƙarshen ta.
Akwai a matakin ƙasa wata matsala ta wannan ƙungiya taku ta masu haƙan ma'adanai na ƙasa. Waccan gwamnati ta wuce kun sha koke na dakatar da ayyukan haƙan ma'adanai wanda matasa da yawa ba su da aikin yi. Ga sabuwar gwamnati ta mai girma shugaban ƙasa, His Excellency Alhaji Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, ta shigo. Shin chairman, a madadin wannan 'ya'yan ƙungiya naku na Zamfara na masu haƙan ma'adanai, akwai wani kira ga gwamnatin tarayya na a diba halin da 'ya'yan ƙungiya ke ciki?
To, a'udhu billahi min shaitanir rajim. Ka takalo inda nake son ka takalo. Saboda ita haƙan ma'adanai to abu ne wanda yake duk gwamnatin da adda tunani, wadda adda lissahi, to kamar an rage mata wani aiki ne haƙan ma'adanai. Domin abu ne an san komi mallakar gwamnati ne, kuma mu masu wa gwamnati biyayya ne, kuma muna biyayya ga gwamnati, kuma muna wa gwamnati fata alheri. Amma abun nan Allah ya halice shi, Allah ya yi shi, kuma daji wanda yake komi matsayinka, duk wanda Allah ya wa ruwan asiri ba zai iya je daji ya takalo abun nan kamar yadda talaka ke jira su takalo shi ba su zo su ci abinci. Bisa ga wannan, ni ina ganin wani aiki ne Allah maɗaukin sarki ya sa ya taimaki gwamnati, ya rage mata wani aiki yawa talakawa wannan buɗi. Don haka duk gwamnatin da ada tunane ba wai ce za ta yi ta hana wannan ba. Akwai damammaki da yawa waɗanda akwai inda lalle lalle talaka bai iya ebo wannan zinari sai dai gwamnati, domin talaka bai da kuɗin da zai sau kayan aiki ya je ya cimma wannan zinarin ya ebe ta. To kamata ya gwamnati irin waɗannan wurare ya kamata ta buɗa talaka su samu aikin yi, kuma a bar waɗanga masu zuwa su samu na abinci su je su samu abunsu, kowa ya samu kwanciyar hankali, domin shi zai kauda wata matsala wadda yake mutane suna fama da ita ta talauci da fatara da rashin abinci. Suna zuwa suna nemo abinci, idan an hana su wannan, to wani aiki ne aka samu musu wanda za su je su ci su yi hulɗoɗinsu na yau da gobe? Bisa ga wannan yana jawo hankalin gwamnati, gwamnatin mu ce muna mata fata alheri, muna mata fata alheri, Ubangiji Allah shi shigan musu gaba. Don haka gwamnati ta ƙyale talaka su je su ci abinci, amma ba hana gwamnati ba ta buɗa ya zan ita ma akwai wani abin da ke shigo ta wanda yake duk abin da ya shahi gwamnati ya shahi talakawa. Don haka idan gwamnati ta samu abu, to talakawa sun samu, idan talakawa sun ka samu, gwamnati ta samu. Don haka wannan magana, wannan daƙiƙanci da an kai can inda an kai to na cewa an soke mining, mutum ya je wanda zai zuwa ya samu abincin 2,000 da kyar ya dawo ya ci abinci, shi in an hana shi me ake son yayi? Bisa ga wannan hana zinari to ba ƙaramin haɗari ba ne, ba ƙaramin matsala ba ce. Bisa ga wannan ina jawo hankalin gwamnati ta duba irin wancan shirme ne da an kai, wancan shirme ne wallahi, don ba a samu mutane aikin yi ba, an ce su bari, to su yi mi? Kaga akwai matsala. Kamar matsalolin da suka shahi jihar Zamfara ne, ɗaiɗaikun mutane ne. To ina mai tabbata ma aƙalla 'yan zinarin da a cikin jihar Zamfara aƙalla sun kai 7,000. Shi waɗanda yanzu an soke musu hanyar biɗo abinci, me yake so su yi? Amma kafin a soke ma hanyar cin abinci, to a nemo ma wata. Amma babu ilimi, ba karatu, babu sana'ayi, babu noma, babu kiwo, duk an hana. Kuma an ce ba ka zuwa ka nemo abinci, kuma nemo abincin gama riski ne. Kana iya zuwa wurin neman abincin abin da zaka ci, ka zo kila ba a kashe ka. Guda nawa an kai? To bisa ga wannan gwamnati ta kai hankali, ta sa yin basira, duk da yake mun ga gwamnati in Allah ya so ya yarda akwai gaskiya da adalci ga alama, saboda duk wani wanda ake ganin dan sama da faɗi ne, domin ga an wala maganin su. Bisa ga wannan muna wannan gwamnati fata alheri, Ubangiji Allah shi taimake ta, Allah shi buɗa mata, Allah shi falala, Allah shi ƙara buɗa, Allah ya nuna masa hanya, kada Allah ya masa dubara su. Mu muna fata alheri, muna wa jihar Zamfara fata alheri, Ubangiji Allah ya sa zama lahiya ya dawo da mun ka sani da, domin lokacin da ana zaune lahiya, gaskiya magana jihohi da yawa waɗanda jihar Zamfara ta yi ƙarfin su, amma yanzu jihar Zamfara duk an hita. Jihar Zamfara ta ci baya saboda wannan ƙabilanci da kahilci da an gazo an gasa.
Madalla. To mai girma chairman, muna godiya ƙwarai da gaske a madadin dukkanin 'yan uwa abokan aiki, sai mu ci sai wani lokaci in Allah ya yarda, kuma kai ma muna maka fatan alheri.